Da makarrabansa suna almundahana, musamman suna da faɗi, suna yaudarar mutane, dukiyar mutanen jihar Katsina.
To, hau caji nawa ake tuhuman ka kai?
Caji guda shida, kuma dukkan su iri ɗaya ne. In ka bi su sosai haka, caji ɗaya ne gaba ɗaya aka raba zuwa shida.
Aka raba shi zuwa shida. To, yanzu ka gamsu da wannan cajin da aka maka kawo kotu, wannan tuhuman da aka
Ina na gamsu, na ce gaba ɗaya ba gaskiya ba ne, kuma za mu nuna hujjojinmu da cewa ba gaskiya ba ne ba cajin su.
Kuma a matsayin ka na wakili, za ka iya ɗaukar ƙara game da wannan cajin da aka maka ko kuma ka kai su ƙara?
Ban gane ɗaukaka ƙara ba. Idan aka gama shari'an nan na ci shari'a, ai dole in ɗaukaka ƙara in nemo haƙƙina na ɓata man suna da suka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. A yanzu an baka beli akan miliyan 10 da kuma mutum ɗaya wanda kuma ke zama a cikin garin Kano. To, me za ka ce game da wannan?
Insha Allah mun gode Allah, kuma duk sharɗin da aka gitta za mu tabbatar an cika su insha Allah.
To, na gode sa.
Na gode.
Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
To.